إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 12, 16 ne yau? Jiya ne 16, yau 17, yau 17 ga watan 12 shekara ta 2025. A haka lamarin yake gudu. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna abawabul jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 48, shine babu ma ja fi salatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ala najashi. Babun da zai mana bayanin sallar annabi ga najashi, sallar annabi ga najashi. Malam ya ce mana annajashi yu a ce bi fatahin nuni, nunin nan ai mata fataha, wata khafiful jimi, jimin nan ai mata khafifi. An gane da kyau ko? Wa ba'da alifi, bayan alif kuma shinun mu'jama, akwai shini, sannan a kawo ya mai nauyi ya din, an gane, ita ake ce mata kaya'in nasabi, kamar ya'un nasaba, amma ba ya'un nasaba bace a nan, amma dai akan sa mata ya mai nauyi, shine annajashiyu, shine ma'ana ya'un nasaba din, amma ba ya'un nasaba ce. Wakila bit hafifi, wani sa'in sai ne mata hafifi, a ce annajashiyu kawai, annajashiyu, ba za a ce annajashiyu ba, yayi shi ma ana yi. Ina fata an gane. Laqabu man malaka la habashata, laqabi ne na wanda duk ya mallaki ƙasar Habasha. Duk wanda ya mallaki ƙasar Habasha suna ce ma annajashi mala. An gane, kamar yadda wanda ya mallaki irin su ainihin wato Rum ne, an gane, da Farisa. Farisa can su ce marme, su ce ainihin wato Kisra, a ce mar Kisra, can a ce mar Rum, a ce mar Kaisar. To irin wannan ne. Malam ya ce annajashi yo najashi min sadati tabi'ina, yana daga cikin manya-manyan shugabannin tabi'ai, tabi'i ne. Asalama ya musulunta, walam yuhajir, shi bai hijira ba daga garinsu. Wa hajara almuslimuna ilayhi, shi falalar da Allah ya mar, musulmai ne suka yi hijira zuwa gare shi, shi bai hijira ba. An gane, ila habashatin, har zuwa Habasha, marrataini, so bi musulmai suna hijira zuwa gare shi. Wa huwa yuhsinu ilaihim, kuma yana kyautata musu, haka al'adar sai yake. Wa arsala ilaihi rasulullah, annabi ne ya aika mar da Amr bin Umayyata bi kitabaini, da wasiƙu guda biyu. Amr bin Umayyata aka aika mar. Ta farko yad'uhu fihi ila al-islami, takarda ta farko annabi ya aika mar da ya musulunta, yana kiransa zuwa musulunci. Wasani, ta biyu kuwa ya talabu minhu tazawijahu, yana neman ya aura mar da Ummu Habiba. Sannan ita ma ta tafi hijira da mijinta can, sai mijinta ya yarda ya koma kiristanci. Ina fata an gane. Sai annabi ya aika mar da wasiƙa, an gane, ya ƙara aikan dai amur din da cewa ya aura mar ainihin wato Ummu Habiba, ya kuma aura mar din. Fa hadal kitaba, da aka yi mata takaddan nan, malam ya karɓi takaddar, wa wada'ahu ala ainihi, ya dora ta akan gidansa don girmamawa. An gane, wa asalama, ya musulunta. Takarda ta farko kenan. Daman duk takardu guda biyu aka tafi da shi. Ta farko dai ya musulunta, ana kiransa zuwa musulunci. Ta biyu ya aura mar da Ummu Habiba, ko ya karɓa, ya karɓi takardun, malam ya ɗora su a ainihin wato tsakankanin idansa, girmamawa ce. Ya kuma musulunta din, kuma wajahu Ummu Habiba, ya aura mu Ummu Habiba din malam. Wa salama ala yadihi Amru bin al-Asi, kaji Amru bin al-Asi ma a hannunsa ya musulunta. Qabala an yi sahaban nabi, tun kafin ya zo wajen annabi ya zama sahabin annabi. Shine fasara yulghazu bihi, da shi ake yin wani laghazu. An gane, irin tambaya mai dan wahalan nan, a ce sahabiyun kasirul hadisi, a ce sahabi ne mai yawan hadisi, amma aslama ala yadi tabi'in, kuma ya musulunta hannun tabi'i. A ina ne? To shine wannan kaza fi diya isari, shine ga Amru, an gane, bin al-As yana daga cikin manya-manyan sahabbai malam, mai yawan hadisi, amma ya musulunta a hannun tabi'i. Dan shi Najashi bai ga annabi ba, shine ma'anar tabi'i din. An gane, Amru bin al-As kuma abokinsa ne, amininsa ne.
Dan haka da ya je wajensa a hannunsa ya musulunta, sannan kuma ya dawo wajen annabi, kaga ya ga annabi kuma ya kwakushi karatu a wajen annabi. Jama'a, ana gane karatun? To shine wannan ɗin takaitaccen bayanin. Malam ya ce lakabi ne ga wanda ya mallaki Habasha, kamar yadda ake yin lakabi ga wanda ya mallaki Fursu, ƙasar Iraki kenan, sai ka ce Kisra. Ga wanda ya mallaki Rum sai a ce ma Kaisar. Sunan Najashi na gaskiya Ashamatu, sunansa kenan Ashamatu, kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato Sahihul Buhari fi hijratul Habasha min dariqi Ibn Uyayna an Ibn Jurayjin. Faqa sai annabi ya ce faqumu, ku miƙe, fasallu, ku yi sallah ala akhikum Ashamata. Kaga annabi ne ya faɗi sunansa na gaskiya ma. Annabi ya ce ku miƙe ku yi sallah ga ɗan uwanku Ashamata. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Buhari. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف وحميد بن مسعدة قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا يونس بن عبيد عن محمد بن سيرين عن أبي المهلب عن عمران بن حسين، دقى عمران بن حسين أمين النبي مالا، قال يتي قال لنا رسول الله، annabi ne ya faɗa gare mu yace inna akhakum annajashiya, dan uwanku Najashi, kada mata ya mutu. San da ya mutu din sannan Allah ya sanar da annabi. Faqumu, ku miƙe, fasallu alaihi, ku yi masa sallah. Qala mai ruwaya yace faqumna, duk sai muka miƙe din, fasafafna, muka yi sahu, kama yusaffu alal mayyiti. To kaji yadda ake sallah, kamar yadda ake sahu ga mamaci. Wa sallaina alaihi, muka yi masalla, kama yusalla alal mayyiti, kamar yadda ake sallah ga mamaci mala. Haka annabi wajen gari ma aka fita can in fa masallacin idi na aka fita, saboda masallaci ba zai ɗauke su ba. Annabi yana son a kammama abin, annabi yana son a tara jama'a, sai yasa bai gayyaci jama'a yan tsirari ba, shelatawa aka fita wajen gari malam, aka yi sahu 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 sahu. Ashe a sallah ana buƙatar sahu sahu a sallar jana'iza. Malam yace an Imran bin Husayn, an karbo daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu annahu qala, yace qala lana Rasulullah, annabi ya ce da mu inna akhakumun najashiya, dan uwanku Najashi, kaga musulmi ne, kada mata ya rasu. A wata ruwaya ta Imam Bukhari, annabi cewa yi kada tuwfiyal yawma rajulun salihun, yau wani bawan Allah nagari ya mutu, min al-habashi, a ƙasar Habasha. Bawan Allah nagari ya mutu a ƙasar Habasha. A wata ruwayar ta Abi Huraira a dai ainihin Sahihul Bukhari din cewa yi na'a an najashiya, annabi ya bada labarin mutuwan Najashi fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da ya mutu. Wa fihi alamun, wannan wata alama ce min alamin nubuwa, daga alamomin annabtaka. Wannan shi ke nuna mana annabi annabi ne. In ba haka ba wanda ya sai ya gaya ma wannan labarin. Tafiya ta wajen kwanaki mala kafin a je ƙasar Habasha, sai an haura ruwa ma. Malam ya ce domin annabi a'lamahum, ya sanar da su bi mautihi, mutuwarsa, fil yawmin ladhi mata fihi ma abu'di, tare da nisan abin da yake tsakanin ƙasar Habasha da Madina, sai an hau ruwa mala. Annabi ya ce faqumu, ku miƙe, fasallu alaihi, ku yi masa sallah. Qala Imran, Imran bin Husayn yace faqumna, muka miƙe, fasafafana, muka yi sahu sahu, kama yusaffu, kama yadda ake sahu, alal mayyiti, ga mamacin da ya mutu yanzu a gaban ku. A gaban mu mamaci ya mutu ba sahu sahu muke ba, shi ma haka akai gashi kuma ba komai, ba komai a gaban mu. Wa sallaina, muka yi sallah alaihi, a gare shi, kama yusalla alal mayyiti, kama yadda yake sallah ga mamaci. Alal maiti ko alal mayyiti, na ce muku ya halatta ko? Malai ce istudilla bihi, an kafa hujja da wannan karatu alama shuru'iyyati salati, akan an shar'anta yin sallah alal mayyiti gaibi, ga mamaci wanda baya nan, anil baladi, yayi nisa daga garinku. Wa bidhalika qala Shafi'i, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya faɗa, ya tafi akai, wa Ahmadu, da Imam Ahmad, kai wa jumhurus salaf, da mafi yawan magabata malam duk sun tafi jumhurin malamai. Kai hatta qala Ibn Hazm, har Ibn Hazm da yazo kan wannan masala cewa yi kai shi lam yati an ahadin min sahaba man ahu, bai taba jin wani sahabi ya hana wannan ainihin wato wannan sunnar ba, bai ji ba. Wa an al hanafiyya wal Malikiyya, Hanafawa ne da Malikawa suka ce la yushra'u zalika, ba a shar'anta haka ba. Dan Allah ana ganewa. Amma malam duk magabata bai taba jin wani wanda ya ce ya hana ba, ya halatta. An gane? Eh, in dai mutum yana nesa yi masa sallah. Sun kawo tawile tawile da yawa, gashi na malam ya ce ba sai mun karanta tawilin ba. Sun kawo tawile tawile su waɗancan wato mazhabobi guda biyu kenan. Yace amma malam abin da ya tabbata dai ya inganta shine annahu lam yatil mani'una, Wanda suka hana mina salati alal ghaibi, yi wa ainihin ga'ibi sallah, ba su zo da wani abu da za ka fa hujja da shi ba. An gane, sole yi tizar kawai, sai dai uzurin cewa wai hakan an keɓance hakan ne ga mutumin da ya mutu a ƙasar da ba a yi masa sallah ba. Malam ya ce wannan uzurin ba uzuri ba ne, waye sani? An gane, ko an masalla ko ba a yi masalla ba, malam kuma ba matsala. Wa huwa aidan jumudun, ya ce wannan jumudi ne malam. Gashi annabi ya masalla malam, kuma ana da garantin cewa a can ba a yi masalla ba? Babu, babu malam, ba wani nasi da ya tabbata mana da haka. Malam ya ce na tattauna wannan matsalar sosai. An gane ko? Eh, na yi jawabi, ƙoshashen jawabi, in ji malam. Ya ce a sharhin Nasa'i da na yi, shine Zahiratul Uquba, ka koma masa don ka samu bayani cikakke. Na yi bayani cikakke a can. Hadisin Imran bin Husayn, wannan hadisi da muka karanto ma, Imam Muslim ma ya fitar da shi. An gane? Eh, Imam a nan wajen akwai ayyuma guda 10 malam da suka fitar da wannan hadisin na Imran bin Husayn, amma fa. Wa alaikum assalam.
Wai shi dama Allah ya sa ya samu abokan musulunta ne a can daga cikin jama'a shi ne dai.
A tutun daga Amru? Ga Amru ya musulunta a hannun sama?
A'a, shi ba ya taho ba.
Shiwa?
Shi Amru bin Shi an samu mutane ne wanda Allah ya sa suka musulunta suke tare da Najashin a can lokacin.
A can wai bayan waɗannan bayan Allah da suka je, sabon annabi da suka je da aka kai mata takarda ya musulunta? Eh, to Allahu alam. Zai iya waɗansu musulunta a garin, zai iya kuma ba su musulunta ba, tunda shi dai an ce ya ɓoye musuluncinsa. Ko ba haka ba ne ko? Eh, to kaga dai ba mamaki wasu sun musulunta, wasu kuma ba su musulunta ba. Ko ba haka ba ne? To amma ba wani labari da ya tabbata mana ni da zan iya faɗi na cewa hakika shin an samu sun musulunta da yawa ƙarƙashinsa ko ba a samu ba, gaskiya Allahu alam. Eh, idan an samu mana jawabin haka sai a zo mana da shi.
Mai yiwuwa su masu tawili kila dalilin su kenan na cewa ba tabbacin
An masalla da suke faɗi tunda ya musulunta a ɓoye. To amma kaga Imamu Shaukani ya ce wannan jumudi ne tunda ba wani jawabi. Shi abin da Imamu Shaukani ya faɗa, ya ce wannan ma wata sandara ce tunda ba mu da bayani, babu nassin da aka ce mana ya tabbata ba ya masalla a can ba. Ina ba ta an gane, sai yasa ya ce kawai a rabu da abin tunda da ya tabbata annabi ya mar, kawai ya halatta yi, kuma an samu sabbai suna yi, ya ce kawai sai a yi. Malai ya ce ga kaɗan daga fikin hadisin nan, innahu istudulla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi alama sharu'iyyati salati, akan an shar'anta sallah alal mayyitil ga'ibi. An gane, ga mamacin da ya ainihin faku anil baladin, daga garinku. Wai bai zalika qala Shafi'i, wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa jumhurin salaf, kaji ba, da mafi yawan magabata. Kai shine hatta qala Ibnu Hazm lam yati an ahadin, mu ba mu samu wani sahabi da ya hana ba. Yace ba mu ji ba, ba wani sahabi da ya hana, duk sun ce ya halatta. Wa min ha, daga cikin fiqhun hadisin, bayanu mashru'iyyati sufufi lis-salati ala al-janaza, lalle an shar'anta yin sahu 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 ga sallar jana'iza. Duk sallar da za yi ta jana'iza ana buƙatar a yi sahu sahu. An gane, in ji ainihin ƙala fil fatahi. An gane, Ibn Hajar ya faɗa a cikin fatahu, ya ce fil hadisi, a wannan hadisi dilala, akwai hujja ala anna lissufufi alal janaza tasiran, akwai tasiri babba ashe ga yin sahu sahu na jana'iza, ana buƙatar yin sahu ga jana'iza. Yace domin walau kana jam'u kasiran, ko da jama'a suna da yawa, kada ce za a yi sahu ɗaya, lallai a yi sahu sahu da yawa shi aka fi so. Domin zahiri mutanen da suka fita tare da annabi adadan kasiran mala, adadi ne mai yawa, haka karatun yake nunawa. Kuma wa kana musalla, musalla ma aka tafi filin idi aka tafi, shi ma kuma fili ne wadatacce, kuna ji, inda ba zai kuntata ba a ce a yi sahu ɗaya, fili ne babba. Su yi isa ainihin Maliku bin Humaira bin Hubaira, sahabin nan ya fahimta a karatun da muka yi a baya ko da ya ce ko da mutane sun zo ko yaya suke dai, yakan ce shi a yi sahu sahu. An yi karatun a wancan satin. An gane, Maliku bin Hubaira ko jama'a kaɗan ne, shi abin da ya fahimta kenan, lalle a sallar jana'iza ana buƙatar sahu sahu. To ko jama'a kaɗan ne yakan karkasa su, ko da mutum biyar ne ko 10 ne, sai ce uku su zauna a baya, uku uku a harkasu a karkasu, baya cewa a yi ƙwaya ɗaya, aƙalla sahu uku kamar yadda ya faɗa, ya ce ana son haka.
Shi sallar gawa yana da falala ne kamar na
Shi ne ya gama tasirin yana da shi mana, daidai yake da sallah.
Na biyu ladan su daban.
A'a, to nan ne kuma ba mu ji ba. Eh, shi ma ka bar shi akan haka.
Tunda ba mu ji ba, ko ba haka ba ne? Amma dai ana son a nuna ma yana da tasiri. Shi dai sahu sahun yana da tasiri, tunda har ma annabi ya buƙaci hakan, kuma har Maliku bin ainihin Hubaira shi ma ya fahimci hakan. An gane? Shi yasa duk inda Eh, wato a sahun wai sallar, shi ma ba laifi ba ne in kai wancan kiyasin, amma dai a nasi dai ba mu samu ba.
Sai sun samu gaba.
Amma in an sa shi a kiyasi na sallah, ai shi ma sahun gaban kaga sai a ce eh, ya fi sahu na biyu, ya fi sahu na uku, amma sai mu kiyasi da na sallah kenan. Amma an ba haka ba, a nassance dai ba mu ji cewa shi sahu a sallar jana'iza ga falalarsa ba, ko ba haka ba ne? Kawai dai ana buƙata a yi sahu sahu, an gane? Kada a yi sahu ɗaya, akalla a yi sahu uku. Ko jama'an nan suna da yawa, ko jama'an nan suna kaɗan ne, malam, kamar yadda shi kaga ai yana yin sahu uku ne Maliku bin Hubaira, ai mun yi wancan satin. Malam ya ce to haka za dai zakarahu. Malam ya ce shi ma haka ya ambaci wannan karatu, bai bayyana mana meye hukuncinsa ba, meye hukuncin sahun nan, kamar batun da kake, meye falalarsa, kuma shin sahu sahun nan, ai sahu ukun nan wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Malam ya ce ni dai abin da na fahimta, in ji Muhammadu da Itubi biyu, lalle ana buƙatar yin sahu sahu, ko da sahun ko ya kankanta, ko da jama'a ta kankanta, malam, ana buƙata a yi sahu sahu, kamar yadda annabi ya yi ainihin ya sanya sahabbai sun yi sahu sahu. To lalle a sallar jana'iza ana buƙatar yin sahu sahu, amma me hukuncin sahun? Shin wajibi ne ko ba haka ba ne? Me ya falalarsa? Malam ya ce bai bayyana mana ba. Wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan, anna salata ala al-mayyiti, cewa sallah ga mamaci salatun sallah ce, mala, lalle ana kiranta sallah, kuma la tujzu, ba ta isuwa a yi ta illa bi daharatin, sai da tsarki. Hilafa qauli man qala, sabanin wanda ya ce wai za a iya yin sallar jana'iza babu alwala, babu tsarki. Allah ya ambace ta sallah, annabi ya ambace ta sallah. Lallai in an ce sallah sai da me? Sai da tsarki. Sallar jana'iza sai da tsarki. Allah yana cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan fasamma Allahu salatan. Allah ya ambace ta sallah, annabin Allah ya ambace ta sallah, da annabi ya ce fasallu alaihi, shi ma haka annabi ya ce ku yi wa Najashi sallah. To don haka duk wanda ya zo ma da wani tawili ba wannan ba, kar ka ɗauka, domin a wata ruwa yana cewa sallu ala sahibikum. Sannan ya inganta annabi yana cewa la yaqbalu Allahu salatan, Allah baya karɓar sallah bi ghairi dahurin, ba tare da alwala ba, wala sadaqatan, Allah baya karɓar sadaka ko zakka min gululin tasibaralle. Gululi kenan, haramun, wato ta haramun. Allah baya karɓar sadaka ta haramun, zakka ta haramun. Ka je ka ɗebo kuɗin ainihin gwamnati, kuɗin talakawa, malam, ka zo ka rinka yin sadaka da su kana alheri, Allah baya karɓa. Ka je ka ɗebo kuɗi na haramun ka ce za ka yi alheri kai sadaka da su, Allah baya karɓa. Wannan hadisin kuka lura shi muka fara yi a cikin sahihu, a cikin ainihin wato kitabut Tirmidhi, a kitabut Tahara, yana ga cikin hadisi na farko da muka fara yi. Da Allah ana ganewa. To kuma nan Allah ya ce Allah baya karɓar sallah, kuma Allah ya ambaci sallar jana'iza sallah a Qur'ani, annabi ya ambace ta sallah. Jama'a kiyaye. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, cewa kissan Najashi akwai wata alama daga alamomin annabtaka ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana nuna mana annabin Allah annabin Allah ne, yana da dalilai da yawa, alamomi da yawa. Shine dalilin da Imam al-Baihaqi ya littafi mai suna Dalailun Nubuwa, ai ma'ana hujja, wato mu'jizozi ya kawo, alamomi ya kawo wanda suke tabbatar mana, kowace alama ƙwaya ɗaya tana tabbatar mana annabi Muhammad annabin Allah ne. Sai da ya kawo wajen ɗaruruwa a cikin littafin, mala. Shine abin da ake cewa alamun min alamun nubuwa, wani dalili daga cikin dalilai na annabtaka. Domin me? Annabi ya ba da labarin mutuwan Najashi, tare kuma a lokacin ba sailula ɗin nan, ba waya ɗin nan, malam, wanda za a ce nan da nan za a bugo. Kaga yana nuna ma Allah ne ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da shi, wanda a lokacin tafiya ce akalla ta wajen kwanaki, mala, ba wanda zai isa ya faɗa a ranar asa'in da ya rasu, asa'in da ya rasu, asa'in aka faɗa zai wahala. Sai an tsallake ruwa ma, malam, tafiya ce doguwa, sai an yi zango zango. Wa min ha, daga fiyin hadisin nan an kafa hujja, wasu sun kafa hujja da wai hana yin sallah akan jana'iza a masallaci. Suka ce wai ba za a yi a masallaci ba. Wannan shine abin da Hanafawa da Malikawa suka tafi, saboda wai annabi ya ce jama'a fita fili ko a fita waje. Eh, ce ya fita waje ai ko bai yi ta a cikin masallaci ba. To a nan ma malamai suka ragargaje su, suka ba su hujja, ko ba haka ba ne? Suka ce ai dan an ce a fita waje saboda ana tunanin masallacin ba zai ɗauke ba ne. Eh, sai yasa ba yi ba. Amma gashi ya tabbata annabi ya sallah a bisa Suhail ibn Bayda'a, mun yi karatun a baya, a cikin masallaci.
Ina fatan an gane wannan kurin da annabi ya gangan ko ya gayyaci jama'a ya ce a fita waje, saboda jama'a suna da yawa, masallacin ma ba zai cinye su ba. Wa min daga cikin fiqhun hadisin nan malam akwai mu'jiza bayyananniya, kamar yadda Iraqi ne ya faɗi wannan shi ma fiqhun bayan malam ya faɗi wancan fiqhun. To Allah madaukin sarki ya datar da mu.
A ƙarƙashin wannan, a tarihi su wannan masarautar tashi bayan rasuwar tashi sun abin ɗin musulunci, masarautar ta tafi da musulunci kamar yadda aka yi a Ɗa'ifa da annabi musu addu'a, su daga baya garin ya zama sun abin nan.
Sun musulunta. Ito shi ma dai Allahu alamu, amma dai akwai alamun cewa akwai musulmai da yawa a garin. Ga dai wannan mai sharhin littafin ma ɗan garin ne. Shi littafin nan da yake gabana al-Ithyubi ɗan garin ne. Kaga akwai musulmai da yawa a garin. Kuma kamar yadda nake karanta tarihinsa, babansa ma kakansa ma musulmi ne. A wajen babansa ma ya sami iliminsa. Ya kawo malamai sama da 30 duk 'yan garin ne, manya-manyan malamai. Kaga kenan akwai alamun musulunci ya je garin an karɓa, duk da cewa wataƙila za a iya samun kafiran sun fi yawa a garin, an gane, amma fa akwai musulmai sosai, kuma ba a tsangwama su, ba a takura musu, tunda suka samu damar yin karatu, an gane, su yi kira, an gane, da malamai. In ka karanta tarihin sa malam, akwai malamai a garin da yawa da ya samu karatu. Da ya zo Makka ma, da ya zo Madina malam, ya fi wasu manya-manyan malamai a ƙasar Saudiya ilimi, domin da iliminsa ya zo. Kutubu sitta gaba ɗaya a kansa suke. A ina ya karatun nan? A can fa, ba a Madina ba, ba a Maka ba. Qur'ani a kansa yake, littattafai da dama duk a kansa suke. Saboda haka da ya zo ya ce shi karatu ya zo yi ma, suka ga ina ai ba zai yi ma, ɗaukar suka yi a matsayin laccara, ɗaukar suka yi a matsayin malami, kawai aka ce aka ba shi koyarwa. Da Allah ana ganewa. Saboda kaga zai iya wa daga baya garin an samu musulmai da yawa, illa za a iya cewa kiristancin da ya fi yawa, amma lalle har yanzu a garin akwai musulmai, an gane. Kuma na karanta littattafai na malaman garin da yawa da yawa 'yan garin, an gane, a yanzu haka suna ta rubuce-rubuce. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Ga mutanen da su yi sallar ga'ib, ba za mu jira mu ji cewa ko an gama masa wanka ba, ko da ba mun da mu sallar ga'ib kawai za mu yi sallah ne.
Ito sai ku yi ɗan ku dado, tunda ko yanzu da an bugo muku waya, tunda da waya za a yi cewa yanzu yanzu nan ya mutu, ko haka ke nufi ko? Sai ku yi ɗan jira ɗin watakila ɗan mintuna da za ku bayar ko ɗan awa ɗaya, a ce an samu an mar wanka an mar sallah ɗin, sai ku yi mar. Domin shi nan yana nunawa ko an mar sallah a can za a iya yi. Abinda Muhammadu Ethiopia nuna kenan, abinda su Ibn Hazm duk suka nuna, abinda magabata suka nuna kenan. Salatul ga'ib za a iya yin ta ko da a garin an mar sallah. Sabanin wasu sun ce in an ji a garin ba a yi mar sallah ba ne, an gane, shi ne za a yi mar, kamar yadda Malikawa suka tafi a kai da Hanafawa ɗin nan. Su cewa suka yi kawai ba za a yi masalla ba sai idan an samu labarin garin na kafirai ne ba su yi mar ba. A nan su Imamu Shaukani, an gane, da yawa yawan malamai suka ce su ba haka ba ne kawai, dan annabi nan bai nuna ba a yi masalla ba, sai yasa ya ce ku tayi mu je mu yi masalla. Ko ya faɗa? Ya ce ai ba yi masalla ba, ku tayi ku je mu yi masalla. Zai iya yiwuwa ƙara kimantawa ne da ɗaukaka da daraja da annabi yake so ya fifita shi ya ɗauka shi, tunda bawan Allah ne mu'mini, sannan shugaba a gari. Dan Allah ana ganewa, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kyautatawa annabi, an gane, ya karrama ainihin sahabbansa da suka je hijira. Wannan zai iya yiwa shine hikimar da annabi ya karrama shi ya ƙara girmama shi, amma ba dan ba a yi masalla a garin ba ne. Dan Allah ana ganewa, shine abin da sai Imam Shaukani so suka fahimta. Wasu kuma suna ganin a'a, gari ne na kafirai, shi ma daman ya ɓoye musuluncinsa, don haka ba a samu an masalla ba, su yi isa annabi ya masalla. Da Allah ana ganewa. Saboda haka abin da yake nuna zahirin abin da waɗannan bayan Allah suka tafi a kai, ko da mutum an masalla a can, ɗaruruwa za ku yi haɗuwa ku yi masalla ana. Dan Allah ana ganewa, wata girmamawa ce, wata ɗaukaka ce, an gane, kawai nema mar dai shafa'a ce. Can ma an nema mar, nan ma ku ƙara nema masa, ba laifi ba ne.
Malam, yanzu kamar daga nan aka yi mun rasuwa Kaduna ko Katsina ko a wannan, an ce an yi mun tafi can, kuma aka je, kafin ku je dama an yi sallah. To irin wannan da kun je ku da kuka je din dan uwanku ne, sai ku je kan kabarin sa.
Ai jiya mun yi karatun baka nan ne?
Sai kuka je, sai ku je sai ku yi
Sai ku je ku yi masalla yayi. Ai mun faɗa da man wannan, mun ce ya halatta ko gane, kuma ko da kana cikin wanda an masalla ma an ce in ka je zaka iya yi. Kaga wannan ya halatta kawai dai kada tunda ka ce ma kuna zuwa aka ce an binne shi. Mu dai abin da muka ce kada a haura wata guda shine abin da ya tabbata. Idan an binne mutum sama da wata guda kada ya masallar. Shine abin da yake nunawa abin da Imam Tirmidhi ya faɗa. Amma idan dai bai kai wata ba, da zuwan ku garin kawai zuwa makabarta ku yi masalla. Duk karatun da mun yi jiya.
Wannan ma watannin baya kun ga ai da Wannan Alhaji Aminu Dogo.
Ya rasu, kaga duk an masalla a garin nan. Kaga kuma me yake nuna? Ɗaukaka ce gare shi kawai da girmamawa gare shi, ko ba haka bane? Saboda ya hidimta wa sunnar Annabi, ya hidimta wa addinin Allah.
Mutumin da aka yi wa sallah a Saudi.
A Saudiya, kaga an kare ma anan. To amma kaga me hikima? Duk ku rinka ganewa, saboda karrama shi da girmama shi, shi ma ya karrama addinin Allah, ko ba haka bane? In ka lura shine, saboda haka shine abin da ya faru ga Najashi, shine abin da mafi yawan wasu malamai suka tafi akai, amma ba dan ba a yi masa sallah ba. Dan Allah ana ganewa? Ina jin ka.
Wajen yin sallar, kamar mutum ɗaya in ba a kabarinsa ba ne kenan ba zai yi shi kaɗai ba.
Ban fa gane ba.
Eh, salatul ga'ib misali a Kaɗai na tayar da
Wai kai kaɗai. Kai a to ita ai kaga an fi son da a ce sallah da za a yi jami'i, ko ba haka ba ne? Wai yana nufin shi kaɗai zai iya tashi ya masalla. Shine na ce to ina ganin dai a samu jami'i dai zai fi a samu jama'a, dan ba mu je wanda yau shi kaɗai din ba. Shi ma nan ɗin in kabarinsa ne kai kaɗai suka yi, kai kaɗai ma za ka yi, yawwa.
Dangane da yawan population a Ethiopia, Kiristoci su suke da 62%, musulmi kuma suke da 33.9.
To ka gani, kiristocin sun fi yawa dai, ka gane ko ba haka bane? Shine, amma dai akwai musulmai masu yawa a garin. To ka ji malam hayye mana Google ya gano mana lallai daman tun tale-tale gari ne na kiristoci, kuma sun fi yawa a yanzu, an gane. Amma ba akwai musulmai su ma a garin masu yawa malam, an gane, kuma ba a tsangwama su, ba a takura musu.
Mutane musulman da
Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin akwai inda Annabi ya ce fastaghfiru, ku nema masa gafara, ko faqumu, ko ku tashi ku yi dan uwan ku sallah, fastaghfiru, ku nema masa gafara. To wannan da aka ce ku nema masa gafara baya nuna ba za a yi masa sallah ba. Dan Hassan al-Basri sai ya fahimci kawai wai istighfari aka yi mar, an gane da kyau ko, ba sallah aka yi mar ba. Malai ya ce a'a, ai wannan yana nuna tunda hadisai masu yawa, an gane, kuru-kuru cewa isaffahum, idan da nema maka gafara ne ai ba za ce an yi sahu sahu ba, kuma ba zai ce fasallu ba. Dan Allah Hassan al-Basri sai ya ce kawai nema maka gafara za yi, amma ba wai sallah ta ga'ibi. An ce sallah ga'ibi, kurin ku daga hannu ku roki Allah, Allah ya maka gafara. Sai ce a ya saba wa fahimtar hadisin da ya zo kuru-kuru cewa sahu sahu akai aka yi masa sallah, har yake cewa kama sallaina alal mayyiti, kamar yadda muke sallah ga mamacin mu wanda gashi a gaban mu, gashi a gaban mu. Malam shine wa bihi, a wannan hadisi an fahimci cewa annas salata, sallah ga jana'iza, fardun, malam farilla ce, saboda Annabi ya ce faqumu fasallu alaihi, ba umarni bane, ku miƙe ku yi masa sallah. Dan haka wa jama'al ulama'u, malamai sun hada ala annahu fardu kifaya, sai dai farilla ne na kifaya, ba za ce duk garin nan sai mun fita ba, kowa sai ya fita ya je masa sallah. Ana gane? A'a, idan wasu suka tsaya suka yi mar, shikenan ya sare ga wasu malam. Ana ganewa? Sannan fiqhu na ƙarshe, an gane, an yi saɓani a ruwaya cewa adadin sahun da aka yi wa Najashi, sahu nawa aka yi mar? Ya zo a cikin Sahihul Bukhari ya ce annahum saffahum saffaini, Annabi ya yi sahu biyu ne, kamar yadda ya zo a hadisin Jabiru. An gane, Jabiru yana cewa na kasance a sahu na biyu ko kuma a sahu na uku. Kaga zai iya yiwa sahu biyu ne, sahu uku. Ya ce amma yadda za a haɗa, ai asabata saffan salisan, ya tabbatar mana da sahu na uku, akwai wanda ya tabbatar mana da sahu na uku. Ya ce fasaffanna saffaini. Akwai kuma wanda yake cewa sun maja a saffun salisun, sai kuma sahu na uku ya zo, ni ina sahu na biyu. Ina fata an gane. Saboda haka za a iya ɗauka an yi sahu aƙalla uku. An gane? In mutum ka san sabai manyan malamai da bibiya da kwakwale kwakwale, aka ce an yi sahu, sabai sun yi sahu, sahu nawa aka yi? Ya ce to zai iya tabbata sahu uku aka yi. Dan Allah an yi sahu uku, kamar yadda Jabir ya ce ni ina sahu na biyu. An gane da kyau? To Allah ya datar da mu. Sannan wa ha, daga cikin bigiyon hadisin nan, istihbabul jama'a, ana son yin jami'i fi salati alal janaza. In dai za a yi sallar jana'iza ana son a yi jami'i, kada ku ringa yin ɗaiɗaikun ku, mutum ɗaya yayi wannan ma ya zo, a'a, an bi son ku tare gaba ɗayan ku ku yi jami'i. Wannan an gane ko? Wannan shine kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi da malam ya kawo mana. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa bil baba, wannan babi, an Abi Huraira, an karɓo irin wannan abu hadisi daga Abi Huraira na sallar ainihin na sallah ga Najashi, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah, yanzu muka ga mama ya ce shi ma ya halarta, yana sahu na biyu, wa Abi Sa'id, da Abi Sa'id al-Khudri, wa Huzaifa bin Asid, wa Jarir bin Abdullah. Kaje su guda biyar, haka da ya kawo mana ruwayoyin su. Al-Iraqi ya ce wa fil baba, a wannan babi, min malam ya zakurhu Tirmidhi, Akwai waɗanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba, su ma sun rawaito hadisin nan na sallar annabi ga annajashi. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, sai ka ce na shida kenan. Wa ibn Jariyata, da Ibn Jariyata la Ansari, kaga na bakwai kenan. Sai dai waɗannan hadisai kamar yadda ya ce mana ayin gane akwai rauni a cikin su, amma kuma in ka haɗa su gaba ɗaya kaga ai sun tabbata, ai sun inganta mala. Ballanta na ma wannan hadisi da muka yi yanzu shi yayi muttafaqun alaihi ne ma hadisin nan da muka yi yanzu. Malam yake cewa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun garibun, sai dai garibi ne min hadal wajhi. Ai wa qad rawahu Abu Qilaba, Abu Qilaba ne kadai ya rawaito shi an ammihi, daga amminsa Abil Muhallabi, an Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn, sai yasa ya zama garibi, shi kadai ne ya rawaito shi in dai daga wajen Imran bin Husayn ne daga amminsa. Amma banda haka ga su Abu Huraira ma duk sun rawaito shi kuma daga hanyoyi daban-daban. Wa Abul Muhallab, shi Abul Muhallab ismuhu sunansa na gaskiya Abdurrahman bin Amrin, wa yuqalu lahu, amma akan ce da shi Muawiyah bin Amrin, Muawiyah dan Amru. Babu ma ja fi fadli salati ala janaza. Mu dora ko babun ya gama ma sallah bisa najashi, bayanin sallah bisa najashi ana aka fitar mana da fiqhun sallar ga'ibi. An gane da za a iya yi bayan wani babban malami, babban mutum ya mutu a wani gari, an gane bawan Allah mai taimakawa addinin Allah, kuma ku yi haɗuwa ku yi masalatul ga'ibi. Kawai shine zahirin hadisin abin da ya nuna, ba wai dabba ya masalla a can ba, kawai shine. An gane da kyau ko? To Allah ya sa mu dace. Babu ma ja fi fadli salati ala janaza, babun da ya zo akan falalar yin sallah ga jana'iza. Yau zaka ji falalarta, tana da falala, dan ka rinka bibiya kai ma. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة daga أبي هريرة قال ya ce قال رسول الله، أبو هريرة ya ce man salla ala janazatin, wanda duk ya salla akan wata jana'iza, falahu qiradun, yana da lada qiradi mai nauyin dutsen Uhudu, shine qiradi, yana da lada, an gane, na qiradi. Wa man tabi'aha, wanda ya bi ta fa, hatta yuqda dafanuha, har sai da aka binne ta. Kaga yi mata sallah falalarsa daban, binta karaka ta har aje a binne ta a makabarta falalarsa daban, amma ka rinka hada guda biyun ko kana iya falala. Falahu qiradani, yana da qiradi guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin wannan qiradin, au asgaruhuma, ko kuma shakkun ne lirawi. Annabi cewa i kai mafi kankanta daga cikin wannan qiradin din, mithlu uhudin, ƙato mai nauyi kamar dutsen Uhudu, shine fa mafi kankanta lada za a baka. An gane, mafi kankantar ladan da za a baka, an gane, mai nauyi kamar nauyin dutsen Uhudu ƙato. Kowa ya san dutsen Uhudu a Madina, an gane, yana ga cikin duwatsu manya-manya, ko in ce kai ma wanda ma ya fi shi. Fa zakartu zalika, malam ba sai na ambaci wannan karatu ba, li Ibnu Umar, in ji Abu Salama ta fa, ba yana ga cikin tabi'ai ba, yana ga cikin saba'a ma, tabi'an nan guda bakwai manya-manyan fuqaha saba da ake kiransu, kuma a cikin su yafi kowa yawan rawaito hadisi shi Abu Salama ta nan dan Abdurrahman bin Auf ne. Yace sai na faɗi wannan karatun ga Ibnu Umar, fara sala ila Aisha ta litasabbuti, sai ya ƙara aikawa zuwa Aisha, ji a tambayo mata wannan magana da Abu Huraira, yana buƙatar ingancin ta kuma ma kaji fa sahabin Annabi, an ƙara bin diddigi a tabbatar da abin da ya faɗa. To ya kuma wanda ba sahabi ba? Shine dalilin da magabata suka kafa hujja duk hadisin da aka rubuta daga Annabi sai an bi diddigi. Shine ka'ida, shine har yanzu zaka ji mu ce ma hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. Ka sani ba, ba magana Annabi ake cewa ta inganta ko ba ga inganta ba, wanda suka rawaito ake bin diddigi. Wanda suka rawaito, an gane, ingantattun mutane ne ko ba ingantattu ba, ba a tuhumar sahabbai ma. Ana farawa ne daga tabi'i kawai mana, da kuma tabi'i tabi'i na so ake binkita. Amma idan aka samu tabi'i ingantacce, tabi'i tabi'i ingantacce, ya kai har zuwa sahabin, shikenan, ba wai sahabi ake tuhuma ba. Su sahabbai ingantattu ne, Allah ne ya inganta su, annabin Allah ne ya inganta su. Da Allah kuna ganewa? Amma kuna gani a sahabbai a junansu suna bin diddigi. Ibn Umar ya ce kai ina son ƙara jin tabbaci, saboda shi hadisin da ya sani kawai ƙiraɗin ƙiraɗi ɗaya in kai mata sallah, sai sa shi in yi mata sallah baya rakawa, sai ya tafiyarsa kawai, shi kaɗai ya san yana da falala. Ya aika malam fas'alaha, aka je aka tambayi sayyida Aisha, faqalat, ta ce sadaka Abu Huraira, Abu Huraira yayi gaskiya abin da ya faɗa. Faqala Ibn Umar, aka dawo ga Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce laqad farradana, haƙiƙa mun yi sakaci malam fi qararida, a malam ƙiraɗai kafira, Mun yi asarar ƙiraɗai da yawa, ƙiraɗai da yawa na yi asarar su, tunda shi duk inda aka yi sallar jana'iza malam, ana gama sallar zai tafiya sa, baya rakata. Shi a iya hadisin da ya riske shi kenan. Ina fata an gane, da shi aka yi karatun. Amma wannan hadisi mai ko daga bayan annabi ya faɗa, shi kuma baya nan, bai ɗau karatun nan ba. Mai yiwa an faɗa a gaban nasa ya manta, saboda shi Abu Hurairah Allah ya yi sare mar hadda albarkacin addu'ar da annabi ya mar. Mai yiwa mantawa yi, don ka sani magabatan mu manya manyan malamai ma suna mantawa, ba kai ba. Bari mu ƙara jin sharhin hadisin. Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah, annabi ya ce man, suka ce mausula ce ko kuma shar'iyya ce, an gane, mubtada ne, labarin yana can ƙarshe, shine ainihin jawabin falahu falahu ɗin nan, falahu qiradun shine jawabi ko kuma shine ainihin wato khabarin. Man salla ala janazatin, wanda ya salla bisa jana'iza, ai a wata ruwayar man shahidal janaza, halarta, a wata ruwayar man tabi'a janaza, wanda ya bi jana'iza hatta yusalla alaiha, har aka yi mata sallah, ila an yi faraga, har aka gama yi mata sallah kuma aka je aka binne ta. An gane da kyau ko? To falahu qiradu, in har aka gama sallah yana da qiradi ɗaya. Sannan idan me kuma wa man tabi'a hafa, wanda ya bi ta hatta yuqda, ya ƙara rakata, a wata ruwayar hatta yuqda dafanuha, har aka gama binne ta, a wata ruwayar wa man shahidaha hatta tudfana, wanda ya halarta ya ƙara rakata har hatta yufraga min dafaniha, ay ba'da salatihi alaiha, bayan ya mata sallah ya rakata, aka je aka binne, aka gama binnewar, annabi ya ce malam falahu qira dani, yana da kirari guda biyu. A wata ruwayar har aka sata alhadu, a wata ruwayar har aka sata a kabari, shine ma'ana dai duk ruwayoyi ne ga sunan. Falahu qira dani, yana da kirari guda biyu. Na farko na sallah ne, shine abin da ake nufi, ba ana nufin rakawa ina da kiradi biyu ba, a ba haka ake nufi ba. Ai kiradi guda biyu, na farko kiradi na sallah, na biyu na rakawa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, aw asghruhuma, an ce shakkun ne lirawi, mislu uhudin, misalin girman dutsen Uhudu. A ruwayar Imamu Muslim sai sahabbai suka ce wa mal qiradani, ya annabin Allah, me ake nufi da qiradani ɗin nan ne? Kala, sai annabi ya ce mithlul jabalaini, misalin duwatsu guda biyu, al'azimaini, manya manya. Kaji inda ake asara malam. Malam ya ce fa zakartu zalika, wai faɗi wannan maganar? Abu Salamata, ba shine tabi'in ba? Yace hey, naje na faɗi wannan karatu li Ibnu Umar, ga Ibn Umar. Fa arsala Ibn Umar, sai Ibn Umar yayi aike ila Aishata, zuwa Aisha, li yatabayyana al'amra, dan al'amarin ya ƙara bayyana gare shi. Fasalaha an zalika, faqalat, sayyida Aisha tace sadaka Abu Huraira, Abu Huraira yayi gaskiya fi ma zakarahu, cikin abin da ya ambata anin nabi. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce laqad farradana ay dayya'ana, hakika mun tozartar, hakika malam na tozartar da lada da yawa malam, karari da kira da yawa, saboda ballazamci halartar jana'iza ba, ba na halartar binnewa. Shi da an yi sallah yake tafiya, ya ce kai, ya rinka takaici malam, ya rinka takaici. Imamun Nawawi ya ce kai, wannan hadisi ya nuna mana ma alaihi sahaba, abin da sabon annabi suke kai minar ragaba, na tsananin son biyayya ga Allah, na tsananin sai aikin alkhairi yayin da aikin alheri ya riske su. Duk lokacin da suka ji wani aikin alheri ya riske su, sai sun yi ƙauna, sai sun yi tsananin ƙaunar sa aikata wannan aikin, da kuma a ta'assub, da damuwa da bakin ciki akan abin da ya tsere musu na aikin alkhairi. Sabbai suna da wannan ɗabi'ar, dukkan sabbai haka suke. Wa in kanu la ya'lamuna izama mawqihi, ko da ba su san girman ladansa ba, su ba ruwansu, ko da ba shi da lada, su dai suna da tsananin san in dai sun ji annabi ya ce ayi kaza suna yi. Domin ga abin da ya nuna mala, kawai shi bai san annabi ya ce ayi ba ne, amma da sai ya rinka yi. Wannan hadisi akwai ayyuma guda, hadisi ne gangariya tukun, muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kan wannan ruwaya, wannan hadisi ne Ibn Umar malam a wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 18 da suka rawaito wannan hadisin. Ga kaɗan daga fikihun hadisin. Na farko dai, falalar halartar jana'izar musulmi ake so hadisin ya gaya ma. Wannan shine fikihu na farko wanda Imam Tirmidhi ya fitar. Fikihu na biyu, ana zaburar da kai da kwadaitar da kai a rinka halartar gawa, kuma a rinka tsayawa akan al'amarinta, an gane, kuma a rinka haɗuwa ana yin jami'i, an gane, ana mata sallah, a yi sallah da kai, a tafi a rakata. Fikihu na uku, a tambihu, hadisin yana zaburar da mu ne da faɗakar da mu akan girman falalar Allah. Allah yana da falala mala da karamcinsa ga musulmi, inda yake yawaita lada ga wanda ya jibinci lamarinka bayan ka mutu. Ai zaburar da mu akai.
Zaburar da mu aka yi, wannan karamci ne ga musulmi. So ake a karama musulmin, tunda aka zaburar da al'umma, wanda ya je ya yi banga-banga aka yi ma sallah, suka yi banga-banga suka raka ka, an gane, kawai saboda kima ka, saboda darajar ka, kai dan kai musulmi. Allah ya ce waɗanda suka yi ma wannan abin zai ba su lada mai yawa, za a ba su lada mai kamar nauyin dutsen Uhudu guda biyu saboda sun ma sallah, an gane, sun je sun raka ka. A wannan kimantawa ne, wannan ɗaukaka ce ga musulmi. Malam, Allah ka ƙara kimanta mu. Malam ya ce fiqhu na huɗu, taqdirul amali, ana gwargwada ayyuka da kaddara ayyuka dangane da wazani. Imma an yi haka ne dan kurin a daidaita fahimta, ko kuma a'a, a hakika ne da aka ce kamar kiradi ko kamar dutsen Uhudu. Allah in zai baka lada, zai baka lada ne wanda ya linka dutsen Uhudu girma ma. Kawai an baka ne dan ka fahimta, saboda kai a duniyar nan da me zaka fahimta? Baka san kayan lahira ba, baka san abin lahira ba. Sai yasa ake yi ta qariban lil afhami ne, kawai dan a fahimta ne da aka ce mai nauyi ko mai girma kamar dutsen Uhudu. An yi haka ne, ko kuma zai iya yiwa a hakikatan din in an je lahira Allah zai baka lada a hakika mai nauyin dutsen Uhudu. Lalle mizani zai daga idan ana irin waɗannan ayyukan, ko ba haka ba ne? Kaga sai a rinka ƙoƙari a rinka halartar gawa, a rinka hada waɗannan abubuwan guda biyu dan mizanin ka ranar alkiyama ya daga ya nauyi. Fiƙo na biyar, anna fi qissati Abi Huraira, a cikin kissa Abu Huraira wanda muka ambata a wannan hadisi, malam ya ce akwai dalili kakkarfa akan ainihin sayyidina Abu Huraira. Malam yayi fice a cikin sabon annabi da ƙwaƙwalwa da kiyayewa, domin ga Ibn Umar ya manta, wata duk da shi aka karatu, an gane. To me dalili? Hasala lahu zalika bid'awatin nabi. Shi me yasa ya fi shauran hadda da kiyaye karatu? Addu'ar annabi ya samu. Domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar daga hadisin shi dai Abu Huraira din, inda ya ce wata rana na ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inni asma'u minka hadisan kaseeran, na kan zo in ji hadisai da yawa, don wuni guda ba inda yake zuwa ta jin karatu daga baki, kuma annabi kullum a cikin bayani yake, amma sai in manta, in ji Abu Huraira. Sai annabi ya ce ibsat rida'aka, shimfiɗa bargonka, kamar irin wannan bargo da ake yafawa, irin wannan bargo da yake jikina, shimfiɗa. Malam ba sai shimfiɗa shi ba, yana shimfiɗawa malam ya ce sai na shimfiɗa, sai annabi kawai ya rinka kamfatowa da hannayensa guda biyu. Ni ban ga abin da ya kamfato ba, abu ne na ma'ana, abu zahiri, watakila hakika kamfato ya rinka zubawa a kai, yana kamfatowa yana zubawa yana, sai ya ce ɗauki ka lullaba. Sai na ɗauka, na ɗauki bargon na lullaba. Ya ce tun da na lullaba shi ban taɓa manta wani abu ba. Kaga me wa shine dalilin da ya fi su. Su da ba ya musu ba, ba su kai ƙara ba, ba su kai kuka ba, an gane, an basu da kwakwalwarsu ko an gane. Su yi sa shi aka ya fi su ƙwaƙwalwa ɗoriya akan addu'ar da annabi ya mar. Su yi sa shi duk abin da ya ji sai ya haddace. Saɓanin su kuma da shi aka karatun, wataƙila ya manta, ya ɗauka ɗaya ne. Da Allah kuna gane karatun? Kuma zai iya yiwuwa malam har yau wani dalili na biyu, su kansu muhajiran ne suka ringa cewa inna Aba Huraira yi kusurul hadisa, kai, Abu Huraira yana yawan faɗin hadisan da mu ba ma can ba mu san su ba. Wallahu lamaw'idu fa, to mun haɗu fa a lahira fa, za mu haɗu da kai fa a lahira. Ya ƙuluna wa ya ƙuluna, suna cewa me isa muhajirai da suka daɗe da annabi, ga mutanen Madina ba sa ba da hadisin da yake bayarwa, wasu ma sun riga shi zama da annabi. Wa inna, shi kenan sai ya ba su hujja, ya ce to wa inna ihwati, ku sani ƴan uwana munal muhajirina, su ba suna fita kasuwa. Wannan ma dalili ne kwakwara. Asabagu fil aswaqi, suna zuwa fa kasuwanni, wani ma wai ya kwana 2 kwana 3 ba, wani ya wata ma bai zo makaranta annabi ba. Wa inna ihwati, su kuma yan uwana mutanen Madina, su kuma kullum ba suna fita, su kuma manoma ne, akwai fita gona fa. Ni kuma mutum ne miskini, in ji Abu Huraira, ya ce ni na lazamci annabi, an gane, duk abinci na annabi abin da ya bani ya isa ba, an gane, don haka na halarci makarantarsa, su ba su halarta ba. Haka ne ko? Na kiyaye lokacin da su suka manta. Wannan ma dalili ne na biyu da zai fi su hadisai. Kowa ya tafi kasuwa, wannan ya shagala, wannan ya shagala. Ga dai mun ji karatu ma, hatta sai na Umar yana tafiya karatun, amma fa ina wakilta wani a makaranta makocinsa. Munawa ba suka ringa yi, amma duk da munawa ban nan ya manta da wasu karatun, dan ba lalle ba ne wancan ya haddato abin da ya haddace ya zo ya gaya mara. An gane, akwai karatun da bai sani ba, amma da bakinsa me ya ce? Cewa as-safaqu bil aswaqi, babu abin da ya hana na manta da karatun nan ko ban samu ba, fita kasuwa. To Abu Huraira ba inda yake zuwa. Yace wannan ma dalili ne. Sannan sai ya ƙara faɗa musu dalili na uku. Dalili na biyun shine ya ce to ni fa, an gane ko, lan annabi ya ce lan ya basu da ahadun minkum saubahu, Annabi ba ya ce babu wani mutum da zai shimfiɗa bargonsa yanzu har in gama karatuna, sannan ya ɗau bargon ya lulluɓa a ƙirjinsa, sai ya kiyaye abin da duk na faɗa. Ya ce kuma na shimfiɗa. Kaga zai iya yiwa sai ka haɗa hadisan, shi ya nema, Annabi ya ce shimfiɗa, ko ba haka ba ne? Ko ya shimfiɗa, ya ce ne dan haka su yi isa ka ga na kiyaye abin da ku ba ku kiyaye ba. Ya ce wallahi na rantse da Allah, laula ayatani fi kitabillah, ba dan ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani ba, ma haddastukum shay'an abadan, da kuke cewa na yawan kawo hadisan Annabi, da na daina, da sai in shiru ne na gaya muku. Amma Allah yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu ko lin nasi ko la'anahum Allah. Ka gane ko? Fil kitabi humul la'inuna. Kaga wannan tsinuwar ita nake gudu, ba dan ita bai ce wallahi ni ma inda na faɗi. To Allah ya ce an gane duk wanda ya ɓoye abin da ya sani na ilimi bayan Allah ya bayyana shi, Allah ya ce to zan tsine ma albarka, waɗannan su ne tsinannu. To kaga shi yasa dan haka dole zan ci gaba da bayani, duk surutun za ku ci gaba da yi, amma dai ina dalilai guda biyu da na gaya muku na fi ku karatu. Wannan dalilan abin a duba ne. Fiqhu na gaba, malam ya ce anna inkarar ulama ba'dahum ala ba'din qadimun. Ashe malamai su inkari shashin su, malami ya inkari shashi, malamai su inkari shashin su akan shashi, wannan abu ne da dadde ana yi. Dan Ibn Umar inkarin Abu Hurairah yi, sai yasa ya ki inkarin sa gadan gadan kai tsaye, ko ba haka ba ne? Yayi ka wajen sai da iya a ji a tabbatar da karatun nan tukun, ita ma tana da kiyayewa, tace ai ya tabbata, shikenan sai Ibn Umar ya ɗauka. Ashe tun tubalantana yanzu dama magabata malam sahihan malamai, ballantana yanzu zai ce ba za a inkare ka ba, kuma abin da ka zo da shi haqqun alal munkari an yunkara, iz kullu ma yazharu minkum munkaran. In ji wani mawaki mai mabahisul asaliya ya ce wajibi ne yanzu a inkare ku, saboda duk abin da kuke bayyanarwa din munkaran ne, abu ne wanda yake munkari a shari'a, sannan ku ce ba za a inkare ku ba. Haqqun alal munkari an yunkara iz kullu ma yazharu minhum munkaran, inda yake ragarga da sufayen zamanin sa ne, wanda ya littafin sufi ne, ya yi bayanin yadda sufanci yake ne tun farko. Sunan littafin Almabahis al-Asaliya, a waƙe ya yi shi, ya yi bayanin sufanci ne tun daga zamani da yake kaddarawa wai tun daga zamanin Annabi aka fara sufanci. Ina fata an gane. Ya kawo labarin yadda suke magabata, sai ya kawo labarin yan zamanin sa, sai ya ce to yanzu dan Allah da na da da yanzu haka kuke? Sai ya ce haqqun alal munkara an yunkara izu kullu ma yazharu minkum, haka ya ce, yana magana da yan zamanin sa ne, domin duk abin da yake bayyana daga gare ku munkaran, to yanzu ina ma zai bayyana yanzu? Da ya ƙara inkarin yan yanzu ko masu da'awar sufancin. To Allah ya sa mu dace. Fiqhu na gaba, anna fiha istigrab al-alim ma lam yasil ila ilmihi. A wannan fiqhu, a wannan hadisi mun fahimci malami ya halatta ya mamakin ilimin da bai samu ba, ya mamakin sa ya halatta. Dan ilimi da ya zo masa kai ya ce ikon Allah kenan, kaga wannan ilimi da bai sani ba, wai ya mamakin sa malam shi da wannan ilimin bai sani ba, na cewa ashe akwai wani lada na kira ma an je an raka gawa. Ba Ibn Umar, ai Ibn Umar ya nuna mamaki, ce laqad farradana, ai mamaki ya nuna malam. Wa min ha, daga cikin hadisin malam akwai adamu mubalatul hafizi bi inkari malam ya hafaz. Hadisin yana nuna mana rashin kulawa ko rashin damuwar wanda ya kiyaye, don wanda bai kiyaye ba ya inkare shi, kar ka damu, mutukar ka kiyaye ka tabbata abin nan ya inganta. Malam in wani ya ce ma kai ban yadda da kai ba, dan Allah watsar da shi, rabu da shi, ka ci gaba da gaya jama'a. Abu Hurairah ka ji ya damu? Abu Hurairah bai damu ba da aka inkare shi da, saboda shi ya tabbatar ya kiyaye. To wannan ma yana nuna mana fiqhun nan ma mun fahimci haka. Fiqhu na 10, ma kana alaihi sahaba. Hadisin yana nuna mana abin da sabon Annabi suke kai na bin diddigi akan hadisin Annabi da taka tsantsan da kuma tantancewa. Sahabbai ne suka fara kafa wannan ka'idar, shine mabiyansu da suka biyo baya aka kafa ka'idodi masu tsanani. Duk wani ilimi na addinin Allah ba kamar ilimin hadisi da malamai suka bi diddigi suka kafa ma irin wannan ka'idodin na inganci tun da kan sahabbai ne. Saboda sahabbai sun san mutumin nan ba zai karya ba, amma me kaji ana cewa at-tasabbut, ba cewa suke karya yake ba, cewa suke abu diddigi a ƙara samun tabbaci, don a matsayinsa na insaniya na ɗan adam zai iya wa ya manta ne. Dan Allah kuna ganewa? Sai kuma an bi diddigin abin da ya tabbata din shikenan sai su bi. To ya kuma mu yanzu da mu yanzu da san rai yayi yawa, an gane ko? Eh, mu yanzu ana bin diddigin mu ne saboda san mu ma. Ina fata an gane, ba wai dan ba mu kiyaye ba. An gane kiyayewa ina take?
Me muka sani, me muka kiyaye? Ana bin diddigi ne saboda san ranmu da son zuciyar mu yanzu ba. Su ko ba dan san rai da son zuciya ba, saboda insaniya ta dan adam. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Wa min ha, daga fikin hadisin nan, ma kana alaihi sahaba, abin da sahabbai suke kai na tsananin son biyayya ga Allah malam, yayin da duk wata sunna ta annabi ta bujiro musu za su yi ƙoƙarin aikata ta, da kuma bakin ciki idan malam wani biyayya ga Allah ta tsere ba su samu damar yin ta ba, suna damuwa akan wannan, wanda ya kamata duk mumini ya rinka wannan ɗabi'ar. Wa min ha, daga fikin hadisin nan, annahu istudilla, an kafa hujja da cewa wa man tabi'aha, wasu suka ce an ba san abu gawa baya kenan, abu bayanta, tunda an ce wa man tabi'aha, wanda ya bi ta. An gane? Malam ya ce duk da cewa a nan wajen an yi saɓani tsakanin malamai, amma dai duk wanda kai malam yayi daidai cewa tafiya a gabanta. Ai mun yi babu ma ja fil mashi amamal janaza ko? To duk dai wanda kai yayi, ko a bayanta ko a gabanta. Fikihu na kusan ƙarshe shine malam da yake cewa ƙiraɗi da aka ambata, man salla ala janazatin falahu qirado, to yana nuna ma sallah in kai ƙiraɗi in baka bi ta ba to baka da ƙiraɗi, kuma in baka bi ta ba baka da ƙiraɗi. Ƙiraɗi ɗaya kake da shi in kai mata sallah, in kuma ka raka ta shine zaka samu ɗaya ƙiraɗin kuma. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wa fil babi, malam ya ce a babin nan, anil Bara'i, an karbo irin wannan hadisi daga Bara'u dan Azubu, wa Abdullahi bin Mugaffalin, wa Abdullahi bin Mas'udin, wa Abi Sa'idin, wa Ubay bin Ka'bin, wa Ibn Umar. Kaji Ibn Umar shi ma ya rawaito irin wannan hadisin, wa Saubana da Saubana. An gane da kyau ko? Su ne ga sanan mutum akalla guda bakwai duk sun rawaito irin wannan hadisi na me? Na cewa duk mutumin da ya raka jana'iza yana da kiraɗi ɗaya in sallah yayi, idan ya raka ta haka aka binne ta yana da kiraɗi biyu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira hadisin hasanun sahihun, ay muttafaqun alaihi. Wa qad ruwiya, an rawaitu min gairu wajhin, ta hanyoyi daban-daban ma gashi nan ya ga ma akalla sahabbai guda bakwai ma sun rawaito wannan hadisin. Eh, Allah madaukin sarki ya dace da mu. Babun akhar yana da alaka da hadisin da muka karanta. Eh, ina ganin tunda babu lokaci mu dan bashi nan din ko ba haka ba ne? In Allah ya kaddara mana ko mu karasa shi, dan yana da alaka da wannan babu. Mu dan karasa shi, shi kuma bai inganta ba wannan. Mu dan karasa shi sai mu tashi babu ma ja fil qiyamul lil janaza. Ina jin ka, bari mu karasa sai ka
Yanzu a mutum ɗaya in ya rasu, sai ka tattara ma kanka lada mai yawa.
Ƙwarai ma kuwa.
Yana mutuwa ka samo likafani.
Kaga ka samu.
Ka samo abin wanke shi.
Ka samu.
Tukunya.
Ka samu. Ka ji fadan Allah da aikin alheri ne da yake faɗakar da mu malam. Mutum yana mutuwa a ce kai ka ba da likafanin, ka samu tukunya malam, ka kawo so sabulu da menene. Annabi ya ce duk wanda ya lulluɓe likafani Allah zai lulluɓe shi da gidan na alhariri na gidan aljanna Allah zai bashi. Ka gani? Sannan aka tsaya aka yi sallah da kai, ka tafi aka raka shi malam.
Ka zuba ƙasa a ciki.
Ka ji ba, ka ji ba, kama ɗaya ba ƙasar a binne ka, shi ma an ka binne shi annabi ya ce me Allah zai baka. An gane ko? Allah zai gina ma gida a gidan aljanna in ka ga kabarin mamaci. Malam, alkhairati ne masu yawa. Makarasa babun ahar, bari mu dan karasa wannan sai mu dan yi tambayoyin. Babun ahar, idan malamai suka ce babun ahar yana da alaka da wannan babun, sai yasa mu karasa shi. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا عباد بن منصور قال سمعت أبا المهزم، shi kuma ضعيفي ne, kai mataruki ne ma, dan haka wannan hadisin da'ifin jiddan malam, an gane shi wannan kwata-kwata ba za a yake da shi ba, saboda shi Abal Muhazzimi ɗin nan sun ce mataruki ne. Malaman hadisi sun haɗa kan yana wa jama'a ƙarya kenan, yasa suka ce mataruki. Shi kuma irin hadisin sai ga an ce da'ifun jiddan, dan haka bai inganta ba. Kala shi ya ba mu labari ya ce sahibta Aba Huraira, wai ya abokanci Abu Huraira, ya zauna tare da Abu Huraira 10 sinina, shekara 10. Fasamituhu, sai ya ce na ji shi ya kula yana cewa samitu Rasulallah, na ji annabi ya kula yana cewa man tabi a janazatan, wanda ya bi jana'iza, wa hamalaha, ya ɗauke ta, salasa marratin, so uku, kaga bai inganta ba. To faqad qada ma alaihi min haqqiha, wai ya sauke abin da yake kansa na haƙƙinta. Kawai ya halatta ka ɗaugawa, amma ba a ce ga adadin ɗaukar ba. In ka ga dama ka ɗauka so da in ka gaji ka bawa wani, shi kenan, ba ka ƙara ɗauka ba. In ka ga dama ma kar ka ɗauka har a raka ta, saboda kaga wanda suka ɗauka ɗin sun wadatu, ya halatta. Saboda mai tunda wannan hadisi bai inganta ba. Da ya inganta da ya ka gane rububin, wataƙila yasa ga waɗansu suna rububin Wannan hadisin suka dogara da shi, to bai inganta ba, kar ka ƙara. Da Allah yana ganewa, an san ɗauka sun gaji, wani ya karɓa, su ƙara bi a guje, hu su ƙara riƙewa. Da Allah ana ganewa, in sun gaji suka saka, su ƙara bi su riƙa, saboda me? Saboda su sauke haƙƙinta. An gane su uku da aka ce. To hadisin bai inganta ba, tunda bai inganta ba, malamai nan na ga sun yi jawabi, sun ce kawai duk yadda ka ɗauke ta shikenan, tunda ba mu samu bayani na cikakken yadda aka ce ba. Faqad qada ma alaihi, ya sauke abin da yake kansa min haqqiha. Malam ya ce abin da ya tabbata, annabi ya irga mana daga haƙoƙin mutum musulmi akan musulmi ya raka shi jana'iza. Wannan hadisi ne ingantacce malam. Haqqul muslimi alal muslimi khamsun: raddul muslimi, raddus salami, wa iyadatul maridi, wa ittiba'ul janaizi, wa ijabatud da'awa, wa tashmitul hadisi. Wannan kawai su ne hadisan da suka inganta. Raka shi, a rakashin nan ka ɗau gawar, a'a baka ɗau gawar ba, malam duk kai. Da Allah ana ganewa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wannan hadisi ayyuma guda uku ne suka fitar da shi. Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, kaji ba? Zaman kaji ya ce ma garibun kawai, to bai inganta ba, ai mun sha faɗe. In ya ce ma hasanun ne, to ya inganta, amma in Imamu Tirmidhi kai tsaye ya ce ma garibun kawai, hadisin bai inganta ba. Ya ce warawahu ba'dhum bi hadha al-isnadi amma walam yarfa'ahu. Akwai wanda sun rawaito wannan hadisin da wannan isnadi, amma ba su daga sun ce ya ji annabi ya ce ba. Wa Abul Muhazzimi, Abul Muhazzimi ismuhu, sunansa Yazid bin Sufyana, wa da'afahu Shu'ba, Shu'ba ma ya raunana shi. An gane da kyau ko? Ba ma shi kadai ba ne, Imam al-Bukhari ma ya ce tarakahu Shu'ba. Abu Zur'a ya karbo daga Ali ibn al-Madini, daga Abdurrahman ibn Mahdi, kaji fa dukkan su manya manyan malamai ne. Yace katabtu anhu mi'ata hadisin, ya ce na rubuta hadisi 100 a wajensa, amma ban taɓa zantar da wani hadisi ƙwaya ɗaya daga wajensa ba, saboda hadisinsa ba su inganta ba. To kaji fa irin hukuncin da suka yi mara, sun ce hadisi ne ga ya can ma ya raunana shi malam. Abu Hatimin, Imamun Nasa'i, Imam Ahmad, malam duk sun ce malam mutum ne wannan, shi yasa tara ko hudin kenan. Dan haka hadisi ne wanda ba za a yi amfani da shi ba. Malam yake cewa abin da ya inganta ya tabbata dai malam, an gane cewa khulasatu kaunul aula ittiba'us sahaba, abu abin da sahabbai suka yi, allazina taqaddama annahum hamalu, cewa su da sun tashi sukan ɗauki ainihin al'amudan nan da ake ɗauka na gawa, an gane, suna ɗauka ba kuma zancen wani adadi. In ji Ibn al-Munzir ya ce la ya ta'ayyanu zalika, ba ayyana mana sau uku ba, kawai kowa ya ɗau iya gwargwadon ikonsa. Ka gaji ka ba wani, an gane, in za ka ɗauka sau 10, an gane da kyau ko, ba matsala, ba wani ayyanawa sau uku kamar yadda wannan hadisi ya gaya mana, tunda bai inganta ba. Kawai a ɗaugawa a raka ta da shi, an gane, iya gwargwadon ikon ku. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Malam, na ji kana wata magana, malam bismillah, ina jin ka.
Kamar yadda yanzu an ba da misalin girman ladan nan, to su ma zunubai haka su ma ake auna girman su daidai irin aikin da
A ya danganta wanda aka faɗa, wanda aka faɗa ya ka faɗa, wanda ba faɗa ba ka bar shi kawai. Wannan an ce ma amma ne don a kusanto da shi zuwa kwakwalwarka ka ɗan fahimta, lada ne mai girma. To dan dai a girmama ma abu, a zaburar da kai, sai a kwatanta ma da wani abu da za ka gani a gidan duniya, kai kanka ka ce yana da girma. Amma a zunubai ma an faɗa, wani akan faɗa a ce yana da girman zunubi kamar kaza, yadda aka faɗa aka faɗa, yanda ba faɗa ba ka sani su dai zunubai ɗin nan su ma suna da akwai manya akwai ƙanana. Idan haka kake so ka ce lalle akwai kaba'ir, in an ce manya-manya su ne wanda malamai suka ce sai ka tubar wa Allah, Allah zai yafe ma. An gane, wanda ake cewa ƙanana waɗansu ba sai ka tubar wa Allah ba, kyawawan ayyukan ka su rugurguza su, irin alwala, irin sallah, sai su rugurguza su. Ka kiyaye da kyau ko? Kawai shine idan wannan kake tambaya, suka ce duk zunubin da ka an ce duk wanda ya aikata abin Allah ya tsine mar ko Allah zai mar kaza, wannan suna sa shi a cikin manya-manyan zunubai. Ka ke ka fahimce ne? Amma duk da haka akwai zunubin da za a ce in ka aikata zunubi kaza yana da girman zunubi kaza, to an faɗa ka faɗa, in ba faɗa ba kar ka faɗa. Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
A samu a cikin addu'a, muna da marasa lafiya.
To Allah Ubangiji ya sa ya kawo lafiya. Allah marasa lafiyan da ainihin Malam Ali yake da su, Allah ka ba su lafiya. Da waɗanda muke da su a gidaje, da mu kanmu ma da muke fama da rashin lafiyar, ya Allah ka ba mu lafiya. Ni ma ina fama da ulcer, ulcer nan ta dan dame ni. Eh, tana damina sosai. Ai mun addu'a Allah ka ba mu lafiya. Dan haka muna nan muna fama da rashin lafiya, ya Ubangiji ka ba mu lafiya. Allah marasa lafiyar mu da suke gida da asibiti Bayinka muminai da mu kanmu da muke fama da rashin lafiyar, Allah ka ba mu lafiya. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's wa shfi anta shafi, la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama. Imsahi al-ba's rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's wa shfi anta shafi, la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqaman. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's wa shfi anta shafi, la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama. Imsahi albasa rabban nasi bi yadika shifa'u la yakashifu al-karba ghayraka. Azhib albasa rabban nasi la yuzhib albasa illa ghayraka, la yuzhib albasa ghayraka, la yuzhib albasa ghayraka, la yuzhib albasa ghayraka. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.